Cewar ka bauta wa Allah amma ba shi da girma a zuciyarka, kuma babu ƙauna a cikin zuciyarka da san Allah, to ka bi shi, baka cikin masu laifin da ba su bi shi ba, amma ko baka cikin waɗanda za su samu wannan abin da ake samu na tasiri. Kamar yadda ka san duk lokacin da wani mutum yake yin wani aiki babu ƙauna a ciki, ba soyayya, yake dole, to kai kanka ba za ka ji daɗin abin da yake maka ba. In ka zo ka ce zo ka wanke mota, yana wankewa cikin fushi da abin nan, ko da ya wanke motar nan, kai ranka ba zai maka daɗi a yayin da ya wanke ta ba. Amma idan ya wanke maka mota yana jin daɗi, yana murna, yana fito, yana waƙa, yana jin daɗi, kai ka san cewa daɗin aikin yake yi. An fahimta? To da haka shi Allah subhanahu wata'ala so ake yi ka gane girmansa, ka masa biyayya tare da girmamawa da martabawa da soyayya. Wanda ya samu wannan, to shine zai samu tasirin bin Allah. Wanda bai samu wannan ba, to ba shi da laifi, kamar mutumin da ya ba da kuɗin haraji ne na ƙasa, ya Allah ya isa, ya biya. Ba wanda zai zo ya kama shi da laifin bai biya haraji ba, amma kuma ba wanda zai ce yana son biyan haraji, ko ba za a sa shi cikin masu kishin ƙasa wajen biyan haraji ba, domin ya riga ya Allah isa, ko ya ji haushi, ko ya ce zalunci. Kaga dan haka duk wannan ba kishin ƙasa ba, yi yayi dan ya zai masa dole. Haka Allah subhanahu wata'ala. To addinin musulunci kuma shi baya son ra'ayi, ya yarda da ra'ayi a wurin da ake aiki da ra'ayi a mu'amalar rayuwar duniya. Amma idan Allah ya ce ga yadda zaka bi shi, to ka ajiye yadda kake so. To shi ne yake sa wani lokaci ko su kansu malamai wajen fatawa sau da yawa sukan ƙoƙarin su yi fatawa wani lokaci, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, wani mutum akwai son ransa ko son zuciyarsa ko soyayya ko ƙiyayya. To in kai fatawa da wannan, to ai ba kai wa Allah aiki ba, kanka kaiwa. Kamar yadda duk lokacin da aka wayi gari kake kira zuwa ga addinin Allah, amma kuma in aka ɓata maka rai kuma ka daina, to daman kanka kake wa aiki, ba Allah kake. Yanzu misali idan na zo nan, ba cewa ne mutumin kirki ba ne ni, ba kai da nake misali zan yi kawai. Misali idan na zo nan ana karatu, wani ya zo ya kwaɗa min mari, ko wani ya zage ni, ko wani ya kwala min ruwa, ko wani ya wulaƙanta ni, sai na ce na daina zuwa, to daman kaina nake wa aiki, ba Allah nake wa aiki ba. Saboda haka tunda an min ba daidai ba, ni ma ba zan ba. To ba aikin Allah nake ba, aikin Ibrahim Khalil nake. Da haka shi yasa tunda an bata Ibrahim Khalil rai, to ba zai ba. Amma idan aikin Allah yake yi, babu ruwansa da wancan abu. Goma dawa zai yi. Kamar bafade ya zo ya kama sarki, ya cicciɓa shi, ya hau kan doki. Sarki kuma ya ji haushi, ya sa aka yau yadda ke shi. In bafadin nan ya ce Allah ya isa, gobe ma zai zo yi wannan aikin. Ɓacin rai ne, domin ya san ba zai rayu ba yawan wannan aikin ba, saboda an gina rayuwarsa akan wannan biyayyar. Da haka ko an zage shi, baya jin wannan zagin na kora ne. Gobe zai daye aikin nan. Saboda me? Saboda aikin shi ne shi ne aikin. Wannan zagi na fushi ne da laifi da ɓata rai da aka yi. Da haka ba zai bari ba, ba zai zo ya ce ya fushi ba. Sai dai kila ya ce bai yarda da sarkin da aka zaɓa ba, ya dinga tawaye. Shi ma da ya fito dole ya zube. In ya zo ya tafi ya Allah ya isa ko ya zage shi, wannan kuma ɗabi'a ce. Haka Allah yake subhanahu wata'ala. Wanda yake so ya samu ruhin bin Allah shine ya zama Allah yake wa aiki. Shi yasa lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ɗan ƙanwarsa da aka yi wa ‘yarsa, aka yi wa Nana Aisha ‘yar Abubakar ƙage, ya je dinga tallan labarin wannan ƙagen da aka yi mata. Sayyidina Abubakar ya ji labari, ya ce ya daina taimakonsa, ya daina masa komai. Allah ya ce a'a, in ni dan ni kake yi da zumunci, to ci gaba da yi. In ko dan kanka kake yi, shikenan. Haka ya kira shi ya ce, da Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ya kira shi ya ce to wannan abin da nace na daina yi maka, zan maka da ƙari, dan me Ubangiji nake wa.
To wannan shi ne ya isa ma masana suke cewa gane character, inji Ibn Taymiyyah yana cewa yadda za a gane character ta mutum shi ne kada ka kalli rashin kirkin wanda za ka taimaka, bukatarsa za ka kalla. Zaka idan ya ɓata maka rai, amma kuma gan shi a ya shiga uku yana neman taimako, to kada ka kalli ya ɓata maka rai, yanzu kuma ya shiga neman taimako ne da Allah ya ce taimake shi, da haka Allah za ka yi wa aiki ba shi ba. To amma idan ya zama a ya ɓata min rai ba zan taimake shi ba, to wannan ba aikin Allah za ka yi ba, aikin kanka za ka yi. To wannan gane wannan sai da tarbiyya ruhiyya, sai da tarbiyya ta sufanci, da shi ne za ka gane yi wa Allah aiki da kuma yi wa kanka aiki. Shi yasa idan mutum ya zo zai zakka, saboda ji yake dukiyarsa yake ɗauka ya bayar, da haka yake jin haushin ya ɗauka ya ba da ita da jin daɗi. Saboda me? Saboda yana ganin kamar wannan aikin banza kawai ɗauki kuɗi na bashi bai komai ba. Saboda girman kuɗin yake kallowa, baya gano girman wanda ya ce ya yi, baya gano girman aikin da zai. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a karɓo zakka, aka samu wani mutumin ƙauye ya ce dubi waɗanda suka fi ƙwari a shanun nan ka ɗauka. Sai ce a ga wanda aka ce ya ɗauka. Ya ce ni kuma wannan ƙosasshiyar lafiyayyar ita za ka ɗauka. Sai ce ni kuma ce aka ce ɗauki wanda bata kai ta ba, ce ni kuma ita nake so ka ɗauka. Suka yi ta rigima, ya ce ba zan ɗauka ba sai dai ka zo mu tafi wajen wanda ya aiko ni, in ya so shi ya yi hukunci. Suka zo, ya ce kai ga wanda Allah ya ce ka bayar, dan me za ka ba da wanda tafi ta? Ya ce ni da Allah ya ba ni sai in ji haushin bashi. Shi ne Bahaushe yake cewa ba a hana ba da rago fata. Annabi ya ce to ma da ya masa addu'a. To su sahabbai inda suka gagara shi ne Abdullahi bin Rawaha lokacin da ya je zai karɓo zakka, zai auna dabine na Annabi da dabine na sahabbai, abin da ke cewa kirdado, abin nan ya ke ce da shi na estimate. Domin a al'ada idan dabino ya yi, to Annabi yakan tura gwanayen estimate su duba dabinon nan zai kwano nawa, zai ausiki nawa, zai yi buhu nawa. To in aka zo sai a gaya wa Annabi, sai a lissafa cewa to dabinon da za mu samu bana a estimate, saboda yawansa ya fi ƙarfin a auna, ko babu sikeli irin yanzu. Da haka sai ya je ya yi estimate. In ya yi estimate ya yi kirdado, sai ya zo ya faɗa, sai Annabi hukunci. Sai aka tuna Abdullahi bin Rawaha yana zuwa sai ya samu Yahuda sun tara masa gwalagwalai da kuɗi da suturu, suka ce wannan kyauta muka baka. Suna so wajen estimate ɗin nan ya yi ojoro. Sai ya ce da su, wallahi a duniya ba wanda nake so kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk sanda nake masa ba zai sa in zalunce ku ba. Kuma a duniya ba wanda nake ƙi kamar ku, wallahi duk inda nake muku wallahi ba zai sa in yi ha'inci a kanku ba. Yace ku ajiye kayan ku, aikin da ya zo na zo. To wannan ruhin shi ne yake da wahalarsa na mutum ya zama da cewa baya kallon abin da Allah ya sa shi cewar ai kaza ne, a'a. Shi yasa da yawa masu kuɗi inda duk ka kai da cewa su yi zakkar da Allah yake so ba za su iya ba mafi yawansu, saboda suna ganin girman kuɗin da kuma wanda za su ba. Haka suna ganin wanda za su ba ɗin nan kamar hasara za su yi. Don haka shi yasa sai su ji nauyin yawan da za su ba shi. Na biyu kuma an ce da su kada su ba mai zaman banza lafiyayye, amma kuma sai su ba mai zaman banza lafiyayye. Kaga duk ba sa su ba. Domin duk wanda ya ba wa lafiyayye mai jin ƙarfi, kamar yanzu waɗannan samarin nan da suke cikinmu, da suke in aka samu saurayi ko lafiyayyen mutum in garba yana zaman banza, baya siye baya sayarwa, kawai kadangare ne mai bin inuwa, inda inuwa ta yi bita. Don ka bashi zakka ka zama fasiki kuma ba ba. Amma mu ba za mu yi hukunci da wannan ba saboda wanda yake yi bai sani ba. Amma idan da mu da muke faɗa ne muka aikata, to mun zama fasikai kuma ba ta ba. To wannan yana da matuƙar wahala. Shi yasa al'ummar musulmi ba za su iya gina kansu da kansu ba.
Saboda kullum suna kallon abin da za su bayar don bukatarsu fiye da su kalli abin da za su bayar na Allah. To a nan magana take. Shi yasa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya shafa kan sahabbai kaf. Saboda me? Saboda baya kallon kansa, baya kallon abin da ya mallaka. Allah kawai yake kallo da annabi. Shi yasa Umar bin Khattab yake cewa ba ku fa Abubakar bai fi ku da sallah ba, bai fi ku da azumi ba, abin da yake zuciyarsa da ba ku da shi. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar ya raba dukiyarsa biyu, ya zo ya kawo, yake cewa Abubakar me ya kawo? Dan a lokacin ya samu dukiya da take bai taɓa mallaka kamar ta ba. Ya ce in akwai ran da zan shallake Abubakar yau ne, don haka zan je in raba dukiya ta biyu in ba da rabi. Da haka yanzu ya ba da rabi. Ya ce Abubakar ya kaka ce ya kawo me ka ce duk abin da ya mallaka ya kawo nan ya aje. Ya ce to ba za a riske shi ba. To kai ma ba za ka riski Abubakar ba, ba za ka riski Umar ba. Amma dai abin da ake so shine ka sa girman Allah a zuciyarka. Ka koyi yadda za ka sa girman Allah a ranka, ka dinga ganin girmansa kamar yadda misali za ka ga girman sarki, girman gwamna, girman shugaban ƙasa, girman surukinka, girman babanka, girman wani mutum. To wannan girman da kake ganowa, ka samu wannan girman da ya fi wannan a wurin Allah lokacin da Allah ya ce shi ga abin da yake so. To kai babu ruwanka da abin da kake so, wannan abin da yake so. Shi yasa aka ce da Ali bin Abi Talib, ga wani mutum in ya samu halin kashe ka zai kashe ka. Ga wani mutum zai iya miƙa ransa saboda kai. Idan suka zo gaban ka shari'a, wa za ka ba gaskiya? Idan aka ce wanda yake maƙiyinka shine da gaskiya, masoyinka. An fahimta? To irin wannan to shine abin da Sayyidina Ali ke so da cewa addinin musulunci ba ra'ayi ba ne. A sai yadda Allah yake so. Baka da yancin ka ce za ka yi fatawa yadda kake so don cewar ka faranta wani rai, ko don ka bakanta wani rai, ko don a yabe ka, ko don a so ka. In kai wannan to ba Allah kai wa aiki ba, kanka kake wa aiki. Da haka ba Allah kake wa aiki ban kana tsammanin kai wa Allah aiki, ƙarya kake. Saboda me? Saboda buƙatar ka kake wa. Amma in Allah kake wa aiki to shine yi yadda yake so, ko da ranka baya so. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga yaƙi, ya so mu wanke kansa, Malaika Jibril ya ce to idan ku kun ajiye aiki yaƙi, to Allah bai ajiye ba, sai ku zaɓa. Annabi ya ce da sahabbai to Allah ya ce dawo wanda muka yi daga yaƙin nan da shauran aiki, in Allah za mu bi to ba da shauran aiki, in kan ba za mu bi mu zama ba gida. Suka ce Allah za mu bi. Shi ne Allah ce Allah zai su jabu lillahi wa rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh. An ji musu rauni, wani an sare shi waje 10, waje 20, wani ma har zakarinsa an mashi ya soka. Amma aka ce a sake tafiya, suka ce to shi ke tafi. To irin wannan ita ce tarbiyyar da yasa su sahabbai kuke ganin cewar ba su da sa'a, ba su da sa'a, saboda yadda suke son Allah da annabin nan ba abu ne mai sauƙi ba ga kowane mutum. Kamar irin tabi'ai ne da suka kai matsayin da yadda suke ganin girman Allah, irin su Alƙama, irin su Aswad, irin su Zaid, wanda in ka zo ka ce da su gobe tashin alkiyama ba za su bauta wa Allah saboda suke bauta masa ba, sun riga sun ƙure. To wannan shi ake buƙata, da shi ne zai sa ka samu tasirin bin Allah, kana bin sa kana jin daɗi, kuma rayuwarka tana cikin sauƙi, ko ba abin da zai tayar maka da hankali, saboda akwai wanda ya fi komai. An gane? To